Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri, wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Hello Ruman, za mu tafi gida, likitan ya zo. A'a, ki bar shi kawai. Kashe wayar ya yi bayan ya ce wa mahaifiyarshi ta shiga motar. Suna barin asibitin Dr. Hayat ya bi motar da ido, tare da rintsawa don shi ya san abin da yake gani. A hankali yake takawa, wayar shi ce ta yi ƙara, a hankali ya ɗauka tare da kaiwa kunnen shi. Lafiya Darra? Saka hannu ya yi tare da murza yatsun shi a goshinsa. Yana tafiya a hankali kawai ya ji an wani bangaje shi. Sai da wayar shi ya yi wata irin dira kafin fuskar ta ya dagargaje. Cikin fusata ya juya domin bata tsaya ba, ya bi bayanta da sassarfa ya fusgo ta zai dalla mata mari. Rintse idanunta ta yi dukkan biyun tare da kawo hannu za ta kare fuskarta, wanda ya bayyana tsoronta da firgicinta ƙarara a kan fuskarta. Yadda suka yi tsayuwar sai sun masifar burge ka, ita dai baya kaɗan shi kuma ya kifa kaɗan. Ƙurawa fuskarta idanu yana son tuna inda ya san yanayin fuskar, amma baki ɗaya ya ɗauke wuta sakamakon wani abu da ya ga yana zagaye da ita. Sakar mata hannu ya sai lokacin ya lura da hawayen da yake zuba a kyakkyawar fuskarta. Sakin ta ya yi tare da juyawa ya tafiyar shi domin ba don ita ya zo ba, don wasu ya zo ba zai haɗa wa kanshi aiki ba domin wannan gagarumin aiki ne a kanta. Shi ba ita ya zo yi wa aiki ba. Ɗaukar wayar shi wacce take ta aiki har lokacin duk da fuskarta ta tashi aiki. Tsaki ya tare da ƙwafa domin baki ɗaya sai ya nemi sabuwar sikirim. Da haka ya yi tafiya kaɗan har ofis ɗin da aka ba shi. Yana shiga ya zauna ko minti 5 bai yi ba kamar an ce ya ɗago kanshi. Idanun shi ya sauka a kan wani mummunan halitta. Gargaɗi, kar na kuma ganin ka a tare da ita domin ita ɗin. Kunna TV ya yi tare da buɗe files yana dubawa. Ya kuma tsalle ya dawo kusa da Dr. Hayat. Don wani uban tsalle ya koma baya. Yana jin jikin shi kamar an jona mishi wuta. Kar ka kuskura ka tunkari abin da na ajiye wa kaina da ruhina. Wallahi fes. Ya yi banza da shi ya ci gaba da aikin shi, ya san dai duk haukar shi bai isa ya taɓa shi ba. Idan kuma ya isa bismillah. Ganin ya yi magana ya ƙi kula shi ya sa shi juyawa zai fita. Ai kuwa Dr. Hayat ya ɗauki wani biro ya saita shi sannan ya cilla mai shi ita. A fusace ya yi kan Dr. Hayat, shi ma kuma akwai shirin da yake mishi. Tun kafin ya iso gare shi ya lumshe idanun shi tare da ware hannun shi. Yana zuwa dab da shi ya finciko rigar shi. Hakan ya ba wa Dakta damar ɗaukar aninin rigar shi. Yana kallon shi da ya koma gefe. Wasa da aninin yake tare da murmushin mugunta. Ka je, na san kai an baka aiki ne. Ubangidanka shi ne sa'ana. Cike da tsoro da firgici ya kalli dakta sannan ya ce mishi, ta ya ka gane? Ta hanyar aninin rigarka. Idan na so ita yarinyar da kake gadi sai na tsaya a bayanta yadda zan ci ƙaniyarku kai da ubangidanka, amma wannan ba aikina ba ne. Ƙarya kake yi bil'adam. Shugaba ya fi ƙarfin ajawalinka. Babu abin da yake ba shi mamaki kamar yadda jinjirin bil'adama da ya kama shi ya riƙe shi kuma ya hana shi tafiya. Sai ya ɗauki fansar abin da ya mishi tabbas. Baki ɗaya hankalina ya yi gaba, burina na haɗu da Daddy. Shi ne ta sauri da gudu, wallahi baki ɗaya ban san yana gabana ba har na samu damar bangaje shi. Fusgo ni da ya yi tare da riƙe hannuna ya sa ni matuƙar firgita domin ya yi min kama da mutumin da yake riƙe hannuna. A ina ne ma? Ruɗanin da na shiga kuma ga shi da alamun a fusace yake da tashin hankali. Ƙwalla ne ya kuma zubo min. Ban san ya tafi ba don ban ji takun shi ba. A hankali na buɗe idanuna ina neman shi, babu shi babu dalilin shi. Ko dai aljani ne? Daga nesa na hango Mujaddadi, da sassarfa na isa gare shi. Wani irin kuka yana tunkaro min. A hankali ya buɗe min hannun shi na shiga tare da fashe mishi da kuka. Bar kuka, ga ni nan na zo. Ina ka shiga? Kullum neman ka nake yi. Safdar aka kira sunan shi. Da sauri ya juya yana kallon ta, ni ma leƙa ta na yi ina mamakin ta. Jiya ita ta tare ni. Ita ta tare ni Maida. Ya kira sunanta tare da kafe ta da ido. Ke bil'adama, ki yi tafiyarki. Wace ce ita? Hannun shi ya kai goshina ya shafa, je ki ofis ɗinki zan miki bayani daga baya. Kamar wanda ya saka min wani abu, baki ɗaya na manta komai. Na fara tafiya kamar mutum-mutumi.
Yadda nake tafiya tare da bin umarnin shi har ta kai ni da hawa kan titin asibitin. Daidai wata motar ambulance ta kawo hatsari. Da wani azabaffen gudu ya yo kaina tare da ɗauke ni muka faɗa gefen hanya. Ɗago kaina ya yi yana kallon yadda nake zub da jini ta hanci. Taimakon gaggawa aka kawo mana daga ni har shi. A can kuwa wani irin fusgar ta ya suka lula sararin samaniya tare da cillawa yammacin duniya. Ka yi kuskure domin kafin ta bi. Mafi girman kuskure shi ne bayyana kanki a gare ta, wallahi sai na ba ki mamaki. Ya kuma cilla ta kamar yadda ake buga ƙwallo haka yake mata mugun duka amma taurin kai ya hana ta shiru balle har ta kai ga ta ba shi haƙuri. Ganin irin dukan da yake mata ya sa ta yin wani siddabaru ta ɓace tana faɗa mishi, ba za ka taɓa samun nasara ba. Wannan karon Safdar domin ta yi maka nisan bazata. Aure kuma da kai yanzun na fara. Ta fashe da dariya har kusurwar duniya tana amsawa da wata irin amo da ƙaraji. Juyawa yana neman ta tare da kiran sunanta Maida, ina shiru. Wurin ya ɗauka tare da bayyana amon muryar shi da yake wani irin rugugi da cida. Iska ya bi da sauri tare da nufar nahiyar duniya ba tare da ɓata lokaci ba ya nufi asibitin. Bayan an gama yi wa Dr. Hayat gyaran ciwon shi, ya ƙura mata ido tana ta sharar barci. Shigowa ya ta jikin bangon, bai zata Dr. Hayat yana ganin shi ba, don haka ya isa gabanta a hankali yana shafa goshinta. Ƙarfin tasirin bayyanar shi a wurin ya haifar da buɗewar idanuna. Kamar daga sama na jiyo magana. Ba zan iya tantance mafarki nake ko zahiri ba amma kuma na fi ɗaukar da mafarki, ka rabu da ita. Sai lokacin ya juya yana kallon Dr. Hayat tare da duba gefe da gefe sannan ya kuma kallon shi. Suka kalli juna ido cikin ido. Ina ruwanka da mu? Babu, amma ba zan taɓa ba wa zalunci goyon baya ba. Wani irin kallon banza Mujaddadi ya mishi tare da cewa babu ruwanka. Ai na san ba kai ba ne kake bibiyar ta, kai ma saka ka aka yi. Ka je da ubangidanka da yake saka ka aiki, da shi zan yi ba da kai ba. Waye kai? Ya tambayi Dr. Hayat. Miƙewa ya tare da ɗaukar robar spirit ɗin da aka goga mata. Yana juyawa a hankali kafin Mujaddadi ya fahimci me yake nufi. Ya jefe shi da robar, ai kuwa ya dame shi tsaf. Ai kuwa ya dame shi tsaf wanda ya daidai da ɓacewar shi. Yana takawa a wurin ya ɗauki robar bayan ya dubi jikin robar. Murmushi ya sannan ya juya gare ta. Yana ganin yadda take juyi alamar za ta iya farkawa. Yadda take riƙe zanin gadon ne ya yi masifar ɗaga mishi hankali. A hankali ya lumshe idanun shi yana kallon inda take kwance. Cike da mamaki yake kallon ta bayan ya buɗe idanun shi. Wato idan ya fahimta dukkaninsu ba ma aiken ɗan uwansu aljani suke yi wa aiki a kanta ba, a'a wasu azzalumai ne kawai da nasu muradan. Miƙewa ya tare da ɗaukar takarda da biro ya rubuta lambar shi ya gaba abin shi. Kasancewar baki ɗaya babu wanda ya na'am da ita a cikin dangi ya sa aka ware mata layinta daban. Tana ganin babu kowa a nan. Can gidan Alhaji Babba ana jajanta rashin lafiyar shi. Bayan gidanta ta nufa tare da surutai kala-kala. Sannan ta ɗauki ƙaton dutse za ta buga a kan kwaɗon aka ƙwala mata kira. Barmani. Da sauri ta ajiye dutsen ta fito da sauri tana kallon matar da ta zo mata fuska babu annuri. Me zan miki? Me kuwa za ki yi min? Matar da ciki ne da ita. Don Allah. Ta zaro manyan idanunta masu shegen ja kafin ta yi kwafa ta ce mata, kamar kar a neme ki. Ya batun yaron ɗan gidan Nura da kuma Barira? Murmushi matar ta yi sannan ta ce mata ba zan baki kurwarsu ba, kuma ba zan sake ki taɓa su ba. Kada ki ga na gaza kamo na waccan yarinyar shi ne za ki tambaye ni na wasu. Gauron numfashi ta sauke tare da cewa zan iya rantse miki da Allah ba za ta kamu ba cikin sauƙi domin tana da ƙarfin ibada. Shi ya sa na kasa taɓuka komi kuma idan ba ki manta ba an hana kowa kusantar ta. Don Allah ki shafa min lafiya, ai kuwa dai. In ji matar tana juya mata baya. Idan ba ki bani su ba akwai matsala domin a cikin gidan Mamma akwai mutane uku kuma yara ne da suke taya ni aiki. Akwai manyan da suke taya ni aiki, umarni zan ba su.
Cikin fushi matar ta juya tare da kallon Barmani, duk da akwai mayafi a lulluɓe da fuskarta. Hakan bai hana ta cewa, kika sake aka taɓa min jikokina, za ki fi kowa wahala. Ba zan wahala ba domin ke ce za ki rasa tudun dafawa. Ba ki ga tsuntsu ba ki ga tsuntsu ba ki ga tarko. Barmani tana gama faɗar hakan ta yi tafiyarta domin ba za ta koma bayan ɗakinta ba, amma kuma ranta a cunkushe yake domin ba za ta yarda ta yi mata haka ba. Fitar matar daga cikin gidan ta wuce gidan Alhaji Babba abinta. Bayan tafiyarta ita ma Barmani ta shiga cikin ɗakinta. Ta janyo ƙaton fanteka ta ciro maitarta. Yana yauƙi yana komai ta buɗe bakinta ta tura shi. Yana ƙin shiga tana kuma tura shi har ya shige cikinta. Idanunta suka firfito waje, wuyarta ya yi irin ƙaton maƙoƙo kamar kwaɗuwa. Komawa gefe ta yi ta fara birgima. Ta jima kafin ta fara dabo, wato irin ɗan tsayuwar da yaro yake kafin ya fara tafiya. Haka ta fara tsalle ko girmanta da shekarunta ba ta gani. Ta fara wani irin kuka kamar na gyare cikin wani ɗan ƙanƙanin murya ya fara waƙarsa ta maita tare da hura wutar maita da bakinta. Ta fara cewa wure. Tana faɗar kalmar tana ƙara nanatawa tare da shura wutar maitar da take ciki. A can gidan Alhaji Babba kuwa kowa ya zo ganin shi da ke an gaya musu zai zo. Sai kallon agogon falon Alhaji suke tare da ƙaguwa da ya zo har kusan 6. Anya likitan zai zo? In ji Yadikko ta Rasulu, amaryar Madaki. Ƙwafa Yakura Adama tai tana ƙara jin ɓacin rai tare da cewa yaron ba zuwa zai yi ba kuma an dage lallai sai ya zo, a haƙura mana. Ta faɗa hakan daidai ana kiran sallah wanda ya daidai da shigowar shi harabar gidan tare da Din wanda ya mishi iso da tun da ya bar asibitin bai tsaya ba. Ya fita zuwa inda ake gyara waya aka saka mishi sikirin 72,000 sannan ya ɗauki hanyar Mubi. Yana shiga garin motar shi ta nemi ƙwace mishi ta faɗa rami, Allah ya taimake shi bata kai ga faɗawa ba. Haka ya yi ta jan motar tana mutuwa har ya isa gidan mai, sannan ya kira Baban Ruman ya gaya mishi ga shi nan a gidan mai. Shi ne ya turo mishi Shamsuddin. Yana tsaye kuwa Din ɗin ya iso, a nan ya kuma shan mamaki. Kamar shi ta ɓaci da yarinyar da ya bari a can asibitin. Share batun da ya yi tare da miƙa wa Din hannu. Barka da zuwa Dr. Hayat. Amma Hayatullah ne ko Hayatuddin? Murmushi Dr. Hayat ya yi sannan ya ce mishi Hayatuddin Abdulwahab Adamu Modibo. Murmushi ya sannan ya ce Shamsuddin Yakub. Haka suka nufo gidan a tare suna taɓa hira har suka iso gidan. Kallon gidan ya yi wanda yake cike da abin ban mamaki. A hankali ta fito tare da shiga cikin gidan. Lokacin da Muslim ta fito da gudu suna faɗa da wani yaro tare da bin yaron sun zo daidai kusa da Dr. Hayat. Ya riƙo Muslim ɗin. Wallahi sai na ji maka ciwo. Kuma ina kallon abincin da ka ci a cikinka. Ya faɗa a fusace. Kai, ƙaniyarka na kuma jin wannan maganar sai na zane ka, in ji Din. Girgiza kai Dr. Hayat ya yi sannan ya ce mishi ɗan waye? Ɗan yayanmu ne. Haka kwanan nan ya samu wannan sarar ba halin a mishi abu sai ya ce sai ya ɗaure ka da igiyar mota. Ba ku taɓa lura da wani abu a kan shi ba? A'a, ai yaro ne, maybe wasa ne take sa shi faɗar hakan. Ba wasa ba ne, maita ce, kuma mu shiga cikin gidan. Mu shiga cikin gidan, riƙo hannun shi. Har cikin falon Alhaji suka shiga tare da Salama, a hankali aka matsa mishi ya zauna. Dakta, ya aka yi yanzun ka ji ciwo? Bayan tafiyar ku muka yi hatsari da wata baiwar Allah amma da sauƙi domin na bar ta tana can. Allah ya kiyaye na gaba, amin ya Allah. Shiru ne ya cika falon, a hankali ya kalli Din ya ce mishi don Allah je ka motar da na zo da shi za ka ga kaya ka ɗauko min to. Ya amshi key ɗin motar. Ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Wace ce mahaifiyar yaron nan? Ayya, Nuwaira tana can cikin gidan, in ji Yadikko Salamatu. Ya sunanka? Jabir, ana kirana Muslim. Suna mai daɗi, me yasa kake mugunta? Me yasa kake mugunta ga kaka? Ya nuna mishi Alhaji Babba. Kallon Dr. Hayat ya yi tare da sunkuyar da kai ya ce, ba ni ɗaya ba ne har da Didi ita ma tana mishi mugunta. Da waye kuma? Da kaka mai bakin ƙaya. Sai waye kuma? Ya kuma tambayar shi, shiru yaron ya sannan ya ce mishi da ya kasa faɗa. Ina jin ka. Zan saya maka sweet. Ka ce za ka saya min sweet? Ya kuma tambaye shi. Gyaɗa mishi kai Dr. Hayat yana kallon shi. Da Maman Zainab muke da mu da iya kaka da take ba mu fura da Yadikko Salamatu. Maman Zainab Falisat kenan.
Sai iya kaka Yakura Adama kakar Ruman. Sakin baki kowa ya yi, sannan Dr. Hayat ya kuma cewa, kakan can fa. Lokacin kowa ya gama cika a falon. Shi Didi ce take zuba mishi duwatsu a cikin shi, shi ya sa yake ciwon ciki. Sai me? Shiru yaron ya yi kanshi a sunkuye, da alamu akwai wacce take razana min abokina da muke hira da shi. Matuƙar ba a bari ba zan ɗauki mataki. Kiran shiga sallah ce ta sa shi miƙewa tare da riƙo hannun yaron suka nufi hanyar waje. Idan na dawo a tara min yaran gidan baki ɗaya. Insha Allah, dakta. Haka suka nufi masallaci. Bayan sun idar da sallah ya nemi izinin ya yi musu nasiha a musulunci, musamman matsayinsu na iyaye, kuma tuna musu da girman haƙƙin iyalinsu a kansu. Ya musu nasiha kan haƙƙin yara a kansu. Sannan aka yi sallar isha'i inda suka kafe ya ja su sallah. Kuma sun ji daɗin yadda ya ja su sallan. Bayan an idar ne suka nufi cikin gida aka fara abin da ya kawo shi. Kallon yaran rabinsu an ba su Kallon yaran ya yi rabinsu an ba su maita bayan an illata musu rayuwa. A hankali ya fara bin su ɗaya bayan ɗaya yana musu tambayoyi. Masu wayon suka ƙi magana, marasa wayon kuwa suka fara faɗar yadda suka kama Alhaji Babba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.